Mawaki yana cewa iza jara al-amiru wa hajibahu, ya ce wa qadil arda asrafa fil qada'i, ya ce fa wailun summa wailun summa wailun li qadir ardi min qadi sama'i. Saboda haka qadi sama'i na kallon ka. EFCC tana nan, EFCC tana nan, kayan prison suna nan. Yawa, saboda haka wanted, wanted, wanted riga ne, yadda ka sa wani wani sai an sa maka. Allah ya sa mu dace. Saboda haka wannan shine. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu da makircin makirai. Allah ya mana maganin mutanen banza. Saboda haka malam ya ce wastighasatin, ba a neman agajin kowa sai Allah. Saboda haka ko kai waye, ba za mu nemi agajin kowa ba sai a wajen Allah. Kuma ko kai waye, ba ma jin tsoronka, tsoron Allah kadai muke ji. Saboda haka ya rage naka, duk abin da za ka yi daidai ne, daidai ne akan ka, amma akwai lahira. Shine wannan, shine. Saboda haka malam yake cewa wa zabahin, da kuma yanka, wa nazrin, da kuma bakace, limaqamihim, a matsaya irin wayannan. Abin nufi, sukan je wajen wayannan miyagun shugabanni, a okay, miyagun waliyai da suka mutu, za su yi yanka a wajen, da su nemi agajin su, da su nemi wato ainihin bakace da su. Wasammu hadha shirk tawassulan bis salihin, suka kira wannan shirkan da sunan tawassuli da bayin Allah na ƙwarai, wa idhaharan li mahabbatihim, da kuma bayyana musu soyayya, wa laysa ibadatan lahum, amma wannan ba ibada ba ne a gare su, bi za'mihim, bisa abin da suke rayawa. Wa nasu anna hadha, suka manta cewa lallai wannan huwa qaulul mushrikin al-awliya awwalin, shine maganan mushrikan farko, haisu yaquluna, ta hanyar da suke cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Abin da suke faɗa shine su ma ba suna bautan wayannan ba ne a matsayin su ne suka halicce su ba, a'a, wasu suna so ne su daɗa kusanta su da Allah. To kaga haka suke rikan Inyasi, haka suke rikan Tijjani. Yasa muke faɗa, muke sake faɗa, ba ma neman taimakon Tijjani, ba ma neman taimakon Inyasi, ba ma neman taimakon Abdulkadiri, ba ma neman taimakon manzon Allah in mun shiga fitina. Idan mun shiga fitina, taimakon Allah kadai muke nema, shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Saboda haka malam ya ce wa ma haza shirk, malam ya ce tattare da wannan shirkan, alladhi waqa'a fil bashariyya, wanda ya faru akan ‘yan adam kadiman a baya wa hadisan da kuma yanzu, fal aksariyatu minhum yu'minuna bi tauhidir rububiyya, da yawa daga cikin wayancan kafirai da mushrikai na baya sun yarda da rububiyyan Allah a matsayin sa na wanda yake halitta. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda yaqulunna la. Wa innama yushrikuna fil ibada, iyaka suna yin shirka wa Allah ne akan bautansa shi shi kadai, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa, wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa hum mushrikun. Allah ya ce ba za ka same su da yawa suna bautan Allah ba face sai suna masa shirka da wani abu. Walam yajhadu wujudar rabb, ba su yi jayayya akan samuwan Allah ba, illa nasrun yasirun, sai dai tawaga na mutane yan kaɗan, minal bashari, daga cikin mutane, ka fir'auna wal malahidati addahariyin, kaman fir'auna da malahida, waɗanda suka kauce, waɗanda suke ganin ba Allah, waɗanda in ba Allah. Kamar yadda na ga wata fitina da ta kunno kai, wasu yara daga cikin arewa, wai su sun leko su tawagan su, wai suna cewa wai babu shedan. Suna nan su kuma a social media, wai maganan shedan labari ne kawai na khurafat, ƙarya ne kawai. To ai jakadun shedan ne. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim. Cewa babu shedan din ma yana gwada kai ma shedan ne. Haka ne. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya faɗa shedan akwai shi sosai. Allah madaukakin sarki shi ya kore shi. Yawa, Allah madaukakin sarki ya faɗa akan cewa qala fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nati ila yawmiddin. Yawa, ga ayan da take cikin Suratul Kahfi da Allah madaukakin sarki yake faɗa.
Ash-shaytan ne kana min al-insi ko fa fasaqa an amri rabbih, kana min al-jinni fa fasaqa an amri rabbih. Saboda haka shedan akwai shedan. Aqida cewa babu shedan ko maganan shedan ƙarya ne, aqidan kafirci ne, dan ƙaryata Alqur'ani ne. Saboda haka ya kamata matasa a yi hankali. Saboda haka malam yake faɗa, yace wa shiyu'iyyin, da kuma masu aqidan shiyu'iyya fi hadha zaman, a wannan zamani din, yan aqidan shiyu'iyya, yan aqidan gurguzanci, wanda su suke ganin komi a daidaita shi, ba wani magana a ce za a yi hukunci ma wane, a yanke wannunsa, ko a yi wane ne, ko a gwama tsakanin addinin Musulunci da wani addini na daban. Wa juhuduhum min babil mukabara. Malam yace wato ainihin jayayyan da suke a babin girman kai ne. Wa illa, idan ba ka fahum mutarruna ila al-iqrar, su ɗin takurarru ne, matsatsu ne akan tabbatar da abinda mene, abinda suke kansa, fi batinihim, a cikin su. Asali Allah madaukakin sarki ya saka mene, dole kai imani da Allah madaukakin sarki a cikin cikin ka shi yayi ka. Don ga an fito suna magana kan Allah ba shi halicce su ba, ƙarya suke. Wannan kenan. Wa qararati nufusihim, da kuma tsarin da suka ɗauka wa kansu, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa, wa jahadu biha, sun yi jayayya ne da ita, wastaiqanata anfusuhum, amma kuma mene, wato ainihin zuciyarsu ta tabbatar, zulman, bisa zalunci, wa uluwan, da kuma girman kai. Sai Allah ya ce wa uquluhum ta'rifu anna kulla makhluqin la budda lahu min khaliqin. Asalin kwakwalwansu da hankalinsu yana tabbatar da cewa kowane abun halitta wato ainihin yana da mahalicci. Abu nufi Allah madaukakin sarki shi ya halicce mu, ya halicci kuma wato ainihin sauran abubuwa. Wa kullu mawjudin la budda lahu min mujidin. Dukkanin wani abin da ka gan shi samamme ne, samamme ne anan, to akwai abin da ya samar da shi. Wa anna nizama hadha al-kawn al-mundabit ad-daqiq la budda lahu min mudabbirin. Tsarin wannan duniyan da muke ciki, Allah ya kawo dare ya maye ta da mene? Da rana. To dole ne akwai wanda yake juya wannan abun. Hakimin, mai hikima, qadirin, mai iko, alimin, kuma mai ilimi. Allah madaukakin sarki kenan. Man ankarahu fa huwa imma faqidun li aqlihi. Duk wanda ya inkari akan wannan, to zaka samu ko dai ya rasa hankalinsa, ya zama mahaukaci kenan, aw mukabirun, ko kuma mai tsananin girman kai ne. Kada algha aqlahu, haqiqa hankalinsa ya jefar da hankalinsa, wa safiha nafsahu, kuma ya wautar da kansa. Wa haza la ibrata bihi, wannan ba a dubi da shi. Saboda haka ana dubi ne da wane? Da wanda ya tsayu akan addini kuma ya tsaya da kafofinsa. Malam sai ya ce alfaslu sani, fasali na biyu, zai yi magana ne akan ashirku, shirka, ta'arifuhu, definition na shirka, wa anwa'uhu, da kuma nau'ukan shirka. Kininta. Wannan shine shirka. Saboda lokacin da kace ana neman taimakon Allah kuma ana neman taimakon manzon Allah a inda Allah kadai ake kira, to kai mushriki ne. Ina fata an gane. Lokacin da ka zo a maganganu ka kake ce kayan Allah na annabi ne, wannan kalma ce ta shirka. Kayan Allah ba na annabi bane, kayan Allah na Allah ne. Saboda Allah walam yakul lahu kufuwan, Allah ba a daidaita shi, baya ka faɗa da ka faɗa da wani. An gane wannan? So saboda haka dole mutum ya kiyaye wannan, ka kuma tsare wato ainihin wannan. Ana ji? Saboda haka yake wal ghalibu, abin da yake mafi rinjaye shi samun al-ishraku fil uluhiyya, yin shirka wa Allah akan wato ainihin a tauhidul uluhiyya, bi ayyadu ma Allah ghayrahu, ya kasance mutum zai kira Allah tare da wani, aw yasrifa lahu shay'an min alwa'il ibada, ko ya juya wani abu na nau'in ibada ya yi wa Allah, kazzabhi, kaman yanka. Sadaka yanzu idan kai kake da wata buƙata, kana so Allah ya faɗaɗa maka kasuwancinka, sai ka je ka sayi rago ka yanka, kana kan daidai. Inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Shi kuma Allah ba nama yake so ba, lan yanala Allahu luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa. Allah shi taqwa da tsoron Allah Allah yake so. Ina fata an gane.